Ba bidiyon tsiraici ba ne ya jawo cire Safara'u daga cikin shirin Kwana 90. Rundunar 'yan sanda sun yi ƙarin haske game da matar da ta kashe 'ya'yanta biyu a Kano. Zazzau sun yi sabon sarki. An dakatar da jami'an tsaron SARS. Waɗannan da ma waɗansu muhimman labaru da rahotannin za su zo muku a cikin shirin namu na kundin labarai da rahotanni. Murjanatu Zubairu Aje nake cewa Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu na kundin labarai da rahotanni. An dakatar da rundunar da ke yaƙi da miyagun ayyuka irin su fashi da makami, garkuwa da jama'a, wanda aka fi sani da SARS. Ga cikakken rahoton daga bakin Shuraihu Usman.
Listen to me. My brother was murdered in this protest.
Haka ya ta kasancewa a sassan ƙasar nan, wanda ya zama musabbabin umarnin dakatar da hukumar SARS. Ɗaya daga cikin waɗanda suke zanga-zangar ya yi jawabi cewa:
But nothing has been happening consistently for a number
Hakan ya yi ta faruwa shekaru da dama da suka wuce. Mun ɗaga muryoyinmu ne a yau domin muna buƙatar tsaro na rayuwarmu, mun kuma ce ya isa haka, muna kuma cewa ya isa haka. Ba za mu lamunci shugabancin zalunci ba, haka kuma ba za mu lamunci irin tijarar da hukuma suke yi mana ba a matsayinmu na 'yan ƙasa.
Today we are rising.
Ga dukkanin alama wannan kiraye-kiraye ya yi tasiri yadda ya sanya gwamnati ɗaukar matakin gaggawa wajen dakatar da hukumar ta SARS. Ƙarshen rahoton kenan, Shuraihu Usman, kundin labarai da rahotanni.
A cikin wannan makon ne aka naɗa sabon sarkin Zazzau, Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli, bayan kimanin sati 2 da rasuwan marigayi Alhaji Dr. Shehu Idris, wanda ya shafe shekaru 45 a karagar mulki. Ga cikakken rahoton.
Bayan rasuwar mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris, wanda ya shafe kimanin shekaru 45 a kan karagar mulkin Zazzau, Ahmad Nuhu Bamalli shine ya gaji kujerar sarautar Zazzau a yau, inda yake miƙa godiyarsa ga Allah.
Ala kulli halin, yau muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma wannan sanarwa da aka yi cewa Allah ya kaddara irin cewa mu ne muka gaji iyayenmu da kakanninmu.
Shekaru da dama sarautar Zazzau ta bar ɗakin Mallawa, sai mai martabar yake cewa:
Yau ɗin nan idan aka shiga watan gobe Nuwamba, zai cika shekaru 100 kenan da sarauta ta fita gidanmu tun zamanin kakana Sarkin Zazzau Malam Aliyu Dan Sidi. Ba a sake koma samun wanda Allah ya mishi lidifi ya samu haiwa halifan nan ba, duk da yake irin tutar Shehu Usmanu, kakana Malam Musa Bamalli shi ya karɓo ta. To amma sarautan ta fita daga ɗakin mu ta koma wa'yansu ɗakunan. To amma kuma farin ciki na shine Allah ya kaddara irin cewan ni ne kuma wanda ya nufin irin cewan a kaina ne sarautan za ta dawo gidan.
A ƙarshe ya bayani game da takara tsakanin 'ya'yan sarakuna ba shine wata matsala a tsakaninsu ba, burinsa shine al'ummar Zaria da kewaye su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙarƙashin jagorancinsa. Ƙarshen rahoton kenan, Hussein Muhammad Aliyu, kundin labarai da rahotanni.
Ba bidiyon tsiraici ba ne dalilin cire Safara'u daga cikin shirin Kwana 90. Ga cikakken rahoton daga Shuraihu Usman.
Maye gurbin jarumar wadda sunanta na ainihi Safiya Yusuf ya jawo cece-kuce a tsakanin masu bibiyar wannan diramar mai dogon zango da kuma 'yan taratsi a soshiyal midiya. Masu kallo sun ɗau tsawon watanni suna jiran fitowar shahararren fim ɗin mai farin jini, wanda sai a ranar Lahadin da ta gabata tashar ta dawo daga hutun wata 4 na haska shi. Sai dai farin cikin da jama'a suka yi na ci gaba da haska shirin ya zo tare da kukan cewa an ga wasu sauye-sauye a shirin, musamman cire wasu jaruman da ke taka rawa a cikinsa. Sauyin da ya fi ɗaukar hankali shi ne bayyanar wata sabuwar fuska wadda ta maye gurbin ɗaya daga cikin taurarin da aka fi so a kalla, wato Safara'u. Masu kallo da yawa sun nuna rashin jin daɗinsu a kan haka, kasancewar jarumar takan yi iya bakin ƙoƙarinta a shirin.
Rashin bayani daga tashar Arewa 24 ya haifar da surutai kala-kala, wanda hakan ya sa wakilin mujallar Fim ya tuntuɓi ƙwaƙƙwarar majiya mai alaƙa da shirya shirin don jin dalilin cire jarumar. Majiyar, wadda ta buƙaci a sakaye sunanta, ta yi bayanin cewa shi tsarin fim mai dogon zango wanda aka fi sani da series a duk duniya, ko a Bollywood ko a Hollywood, ana iya cire jarumi. Kazalika a mayar da wani gurbinsa, ko da kuwa shi ne wanda labarin ya ginu a kansa. Misali, idan muka yi duba a ɗaya daga cikin irin waɗannan fina-finan da wannan tasha ta fara haskawa na farko mai suna Daɗin Kowa, in za a iya tunawa, zuwa yanzu an canza jarumai sama da guda biyar, kamar su Malam Musa wanda ba da shi aka fara wannan shirin ba, Furera matar Sallau, Kubura yayan Nazir ita ma ɗora ta aka yi ta ci gaba, sannan ga matar Malam Habu, har ma da Alawiya wadda ita ma ɗora ta aka yi ta ci gaba, wanda asali ba ita ba ce ta farko. Sauya Safiya da wata jarumar batun kwangilarta ne da ta ƙare a Arewa 24, in ji majiyar da yake tattaunawa da wakilin mujallar Fim. Haka daman tsarin fim mai dogon zango ya gada. A game da yadda mutane suke kallon wannan tsari, majiyar ta ce, a iya cewa jama'a ba su saba ganin wannan tsarin ba, kamar yadda waɗannan fina-finai suka zamto na farko-farko a wannan ƙasar. Dole kuwa mutane su ga bambara-ƙwai, amma a tsarin shi wannan fim ɗin haka yake a duk duniya. Ɗaya daga cikin surutan da mutane ke yi game da cire jarumar har da batun bayyanar wani guntun bidiyon tsiraici da ake zargin cewa ita ce a ciki, wai shi ya sa aka cire ta. Amma majiyar ta tabbatar da cewa ba wannan ba ne dalilin da ya sa aka cire ta. Ta ce yanayi ne ya sa aka canza wannan jarumar, inda kamar yadda aka sani irin waɗannan tashoshi sukan ɗauki mutum ya musu aiki a kan wata yarjejeniya, kamar yadda ita ma dai a iya cewa yarjejeniyar tata ce ta ƙare, shi ya sa aka canza ta da wata, amma ba batun da mutane suke tunani ba ne ba. Mujallar Fim ta yi ƙoƙarin jin ta bakin jaruma mai farin jini Safiya Yusuf a kan wannan al'amari, amma abin ya faskara saboda sun kasa samun ta a waya. Ƙarshen rahoton kenan, Shuraihu Usman.
A cikin zangonmu na shaƙatawa mun zaƙulo muku tsohuwar waƙar matan Nijar mai taken Uwa. Hukumar 'yan sanda ta jihar Kano sun yi ƙarin haske game da Hauwa, matar da ake zargi da kashe 'ya'yanta biyu a jihar Kano. Ga rahoton daga bakin Hussaini Muhammad Aliyu.
Hukumar 'yan sanda ta jihar Kano sun yi ƙarin haske game da Hauwa'u Habib, matar da ake zarginta da kashe 'ya'yanta guda biyu. Ga jawabin kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa.
Ranar Asabar 3 ga watan 10 2020, da misalin ƙarfe 11:30 na safe, mun samu rahoto daga unguwar Diso, ƙaramar hukumar Gwale da ke nan Kano, akan cewa wata mata mai suna Hauwa'u Habibu, yar kimanin shekaru 26, ta kashe 'ya'yanta guda biyu, wato Irfan Ibrahim ɗan kimanin shekaru 6 da kuma Zuhura Ibrahim yar shekara 3, sannan ta raunata wata guda ɗaya mai suna Aisha Sadiq yar kimanin shekaru 10, sannan kuma ta gudu. Mun garzaya da gaggawa, mun ɗauke su mun kai su babban asibitin Murtala da ke nan cikin gari, inda likita ya tabbatar mana da cewa 'ya'yan nata guda biyu sun rasu. Ita kuma Aisha aka mai da ita babban asibitin Malam Aminu da ke nan cikin gari, inda yanzu haka an sallame ta, ta samu sauƙi.
Haka shi ma mijin matar da ake tuhumarta da wannan laifi ya shaida wa majiyar tamu cewa.
Na samu kulli na buɗe, shine sai na tarar da abin da ya faru, na da yara kwance cikin jini da kuma ragowar guda ɗaya wadda take ita bata rasu ba sai sara a jikinta. Yarinyar da na tara a gurin ta faɗa, ta ce ina shiga abin ta gaya min, ta ce an ta Hawwa'u ta kashe su, ni kuma ta sassare ni.
Da na tashi sai na ga ta shaƙe Beauty, sai Irfan ya ce menene, sai Irfan ya kama kuka, sai ta ce ba za ka gaya min waye ya turo ku ba, ba ka gaya min waye ya turo ka ba sai na kashe matarka. Sai Irfan yana ta kuka, sai na ce an tawa Irfan fa ƴaƴanki ne. Sai ta zage ni, sai ta ce ina ruwanki, ba za ku fito min da inda ba za ku faɗa min ko ku su wane ne ba. Sai na ce mata an tawa ki haƙuri.
Ita ma wacce ake zargi ta amsa wasu tambayoyi a gaban jami'an tsaro a yayin da take cewa.
Ni dai kawai abin da zan iya tunawa, na ga mijina kamar jikinsa da jini haka ya kai ni gidanmu gun babana ya ce a ɓoye ni.
Me ya faru aka ce a ɓoye ki?
Ko me ya faru? Wani zubin a hankali na, wani zubin in ga kamar ba daidai ba.
Sai dai mu ce Allah ka jigan waɗanda suka riga mu. Ƙarshen rahoton kenan, Hussaini Muhammad Aliyu.
Duka-duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na kundin labarai da rahotanni na wannan makon. A madadin hukumar gudanarwa ta Bikira Online nake cewa mu huta lafiya.